A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalina sayyidil awwalin wal akhirina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka 'yan uwa, musamman masu bibiyan wato akawun namu na TikTok na Taskar Asirai Malam TV, da kuma wato Facebook page namu TAM Basiru Nigeria Limited, da YouTube channel namu Taskar Asirai Malam TV. Kamar yadda na yi alkawari, insha Allahu ta'ala, yau gani da bidiyo na biyu akan wato abinda wannan shekara namu mai tarin albarka wato da ta shiga, ga wani abubuwa da ta kunsa da muka gano a hisabance. Kuma insha Allahu ta'ala kusan gaba ɗaya dai alkhairai ne in Allah ya yarda. Sannan da kuma wasu fa'ida. Kafin na shiga wannan bayanin, akwai masu tambaya na maganin karatu. To shine na zaɓi in kawo muku wani maganin karatu mai zafi, wanda in dai karatun ne ake so, ko babba ko yaro, to wallahi in ka je ɗaukan karatu ko in ka je makaranta, aka ji ilimi da yake shiga kanka da gane da saurin gane karatu, to sai ka yi mamaki. Shekarun baya na bayar da shi, wanda na ce shi ainihin sirrin ma na Yahudawa ne da suke yi wa ‘yan uwansu da ‘ya'yansu su ya su. Muka samu dama muka ainihin wato same shi, don surukansu kamar yadda nake faɗa bai da wani wahala. Wani ƙafa ɗaya za a ce kai, wani biyu, wani ma tsanani ƙafa bakwai. So sai ka ga yayi, saboda su surukansu yana da ɗan sauƙi wasu lokuta, insha Allah. To kamar yadda na yi bayani, wannan sirri kowane irin fanni na ilimi kake karanta, in dai ka yi amfani da shi za ka samu sauƙin ganewa da kuma ilimin zai shiga kanka. Sannan ko kalma ɗaya kake ɗauka, daga fara amfani da wannan maganin karatu zai zama kana ɗaukan kusan shafi ɗaya ko sama da shafi a irin karatuttukanmu da ake yi na zaure kenan, ko ɗaukan karatu a gaban malami. In kuma a makaranta ne, to ba wanda zai fi ka fahimtan karatu sai dai in ya yi amfani da irin wannan maganin karatu. To a gurguje 'yan uwa, kamar yadda kuke gani gashi nan insha Allah, wanda bai gansa da kyau ba saboda TikTok suna cire bidiyo, ya je wato Facebook page nawa zai gani da kyau, na sa shi ya ɗan tsaya sosai akan bidiyon. Yawwa, to ana rubuta shi ranar Juma'a da safe, sai a wanke kai, ba a sha, iya kai ake wankewa. Kamar yadda yake nan haka ake rubuta, ko sau ɗaya ko sau uku ko sau bakwai ko sau tara, sai a wanke kai da shi. Eh, insha Allah. To kuma duk Juma'a ake, duk ranar Juma'a da safe. Idan wanda za a yi wa maganin karatun ko wanda za ka yin kai ba babba ba ne sosai kamar yaro wanda daga shekara 18 ya ƙasa ne, Juma'a uku ya ishe shi. Ya yi wannan juma'an, wani juma'a mai zuwa ya yi, juma'a na uku ya yi, shi kenan ya ishe shi. In kuma babba ne wanda daman yana karantan fannin ilimuka da dama, ya haɗa fanni kamar uku, huɗu, biyar yana karanta, to sai ya ainihin wato yi amfani da shi na tsawon sati 7, wato juma'a 7. Duk juma'a in ya zo zai rubuta da safe ko ƙafa ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara, ya wanke, sai ya wanke kansa da shi. Kuma Allah ya sa kanka ma da gashi, don ana so rubutun ya ɗan tsatsaya a jikin gashin, ya ta shiga ƙofofin gashinka na kai, ya shiga kanka. Eh, insha Allah. To zai yi juma'a 7. To shikenan, anan za mu tsayar da bayanin nan insha Allah. Sai kuma mu shiga bayani da muka zo da shi game da wannan shekara. Kamar yadda na faɗa, da izinin Allah ta'ala, wannan shekara na 2025 ya zo da alkhairai da yawa insha Allah. Kuma daga wannan bidiyo za mu yi bidiyo na wato bidiyo na biyu, wanda na uku dai za mu ce, wanda daga shi za mu tsaya akan fa'idodin wannan shekara. Da mu fara daga bayani na takwas. Masu burjai nari za su amfana a cikin wannan shekara sosai, za su samu buɗi da fatahi da alkhairai da duk wasu buƙatu za su zai biya insha Allah. Musamman in Wato burjin ma, burjin kan ya kasance wato na biyar ne a wannan kenan Asidu, saboda shi burjin Asidu shi yake ɗaukan shamsu ma gaba ɗaya, wato tauraron shamsu na ranar Lahadi, ko kuma burjin ɗaya Himlu kenan, ko burjin tara Ƙausu kenan. A cikin wannan burjai insha Allahu duk mai wannan burji zai amfana sosai, sai dai ya tsaya da addu'o'i da kuma dafa'i da ifɗali. Haka masu biyo su shine mai burjin 11 a Dalo kenan, shi ma akwai alamun zai amfana, zai samu buɗi da alkhairi a wannan shekara. Haka mai burjin wato 10 Jadiyu kenan, shi ma zai amfana sosai insha Allah. Haka mai burjin wato 8 shi ma zai amfana, a Aƙarab kenan. Haka mai burjin 7 Mizan. Mizan kan ma a wannan shekara kusan shekarun biyan bukatunsa ne, kuma shekarun alkhairansa ne, abubuwa dai da dama gaskiya akan Mizan. Eh, insha Allah. To sai kuma mu je na bakwai, wato bayani na bakwai, don mun yi su ne har kashi takwas, daga na ɗaya har takwas. To bayani na kashi na bakwai shine a wannan shekaran kasuwanci zai bunƙasa, kuma za a samu nasarori, shugabanni za su samu nasarori, wato za su samu ƙarin nasarori da buɗewan alkhairai da dai sauransu a wannan shekara. Su shugabanni kenan, daman gashi suna ba mu wahala kuma za su sake samun nasara. Lamarin Allah kenan. Yana da kyau mu a musulmai mu koma ga Allah, mu tsaya tsayin daka insha Allah. Sai kuma bayani na wato shida, wanda shi wannan bayanin a ɗan matsaloli da zai fi yawaita a wannan shekara da muka shiga shine a ciki na farko, za a samu cin amana da rikice-rikicen soyayya da riƙe bashi, sannan za a yi zafi sosai, kuma za a yi fari, wato za a ɗan yi fari na ruwa, ba wai irin ruwan sama ba fa, a'a, duk da daminan ma zai zo a shekaran ba, amma ba wannan ake nufi ba. Ana nufin da ruwa ma na ƙasa da na saman da ko ta ina za a yi fari a wannan shekara, amma ba a ko ina ba ne, a gabar ne, a gabas maso arewa. Yawwa. Sannan a wannan shekara za a yawaita sihirce-sihirce daga na tsafi, na wato abin da ya shafi sihirce-sihirce dai daban-daban kawai, nau'o'in suna da yawa, kar in cinye lokaci. To matsaloli da zai faru kenan a wannan shekara. In ka san kai mai bada bashi ne, to sai ka nutsu. Yawwa, in ka san wato kai mai soyayya ne, to sai ka natsu sosai, domin wannan shekara za a iya samun matsaloli sosai. Sannan yankunan da suka san suna da zafi, to sai su yi wa kansu tanadi. A su da yankunan da suka san suna da rashin ruwa kuma daman tun can ana zafi, to sai su yi tanadi tun kafin zafin ya zo gadan-gadan. Don misali irin yankin Maiduguri, Borno kenan, da Adamawa kusa da mu kenan, da mu ma Taraba, irin Sokoto, duka ana fama duk shekaran da ya zo na zafi, ba ƙaramin zafi ake yi a wurin nan ba, musamman yankin Borno, su zafinsu daban ne. Kuma gashi azumin nan in kuka duba za ku ga zafi za a yi, to sai a yi tanadi. Allah ya sa ma masu kuɗin mu su taimaka akan wannan matsaloli. Yawwa, sai kuma abu na biyar, idan ka haɗo wato abu na biyar, idan ka haɗo hisabi, ko in ce daga na huɗu ne zuwa na biyar, idan ka haɗo hisabin shekaran gaba ɗayanta, misali shekarar 2025 plus 12, 12 nan wata 12 kenan, sai kuma plus 365 wanda shine kwanakin shekara, sai kuma plus 48 wanda shine sati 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 na shekara kenan. Tunda duk wata ɗaya sati 4 ne, duk wata ɗaya sati 4 ne, zai zama wata 12 akwai sati 48 kenan. Yawwa, to idan ka haɗa su Plus plus nasu za su baka 2498. To sai ka zo ka sa 2498 nan, ka yi plus nasu, 2 plus 4 plus 9 plus 8. In ka haɗa su za su baka 23. Sannan su ma sai ka zo ka yi plus nasu, 2 plus 3 zai baka 5. Kun ga magana da muke na biyar da muka yi bidiyon na farko ya sake fitowa. Kuma biyar yana nuna farin ciki da walwala da jin daɗi da samun arziki da dai abubuwa da dama da muka yi bayani insha Allahu ta'ala. Sannan muka je ga na uku, shi kuma wannan fargirgi ne na jalabai ne manya, na wanda ya saba wuridi, ya saba roƙon Allah, ba na ragwaye ba ne insha Allah, ba wanda in dare yayi suke samu su kwanta ba ne, a'a, wanda suke tsayawa ne kullum ƙofan Allah suna addu'a. Me ake yi shine, abin da ake yi shine za ka ɗauki wayanka ka buga 2025 a sau, wato times 2025, ka ga wani adadi ya baka. Wannan adadin da ya baka, to a shekaran nan in dai ka ɗauki lazumin da zan faɗa yanzu ka yi sa har wannan adadi, to wallahi sun matal kai ba za ma ka iya cika adadin ba, amma ka daure. In dai buɗi kake nema, ko da shekarar nan ya zama shekaran kuncinka ne, to in dai ka ɗau wannan, in dai ka ɗau wannan sirrin ka yi, to wallahi wallahi kunci ba zai same ka ba. Me ake karanta wannan adadi shine salatin annabi ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad lil fati lima ugulika. Bakin nan sai ka karanta alam nashara kafa ɗaya, sai iza ja kafa ɗaya. To kai kafa ɗaya kenan. Haka ake yi har sai kai wannan adadi da ya baka. Yawwa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fati lima ugulika alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab ila rabbika farghab, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. To kai kafa ɗaya kenan. A haka za ka yi a hankali hankali, kuma ba a ragewa ba a karewa. Sannan adadin da ya baka za ka fara yi ne daga ƙaramin adadi. Misali in huɗu ne ya rage ƙarami, to shi za ka fara yi, sai ka ga na gaban wanne ne, 100 ne, shi za ka yi. Sannan har ka zo, don na san ya haura miliyan 4 adadin, amma in kai wannan wallahi ko ba ijaba, ko ba ijaba, ko da kwai sirrice sirrice, alfarman lima ugulika fiyayyen halitta kenan, makullin abun da aka kulle, wallahi sai an buɗe ka kuma ka samu fatahi insha Allah. Sai kuma mu je a bayani na biyu. Bayani na biyu shine shi kuma wato wannan hisabin ba zan iya bayanin shi ba nan saboda yana da girma, yana da daraja, sai dai wanda yake buƙata zai iya samu na ta private ko ya tuntuɓe ni ina da lokaci ko min misir yana so a masa. Amma fa sai an ba da hadiyan bincikawa, saboda ba zan iya cewa zan yi shi kyauta ba, saboda yana da sauƙi kuma yana yi. Za ka ga abin da ya ƙunsa shi ne, za ka ga a wannan shekaran, shekaran menene naka, ma'ana shin shekaran arzikinka ne, ko shekaran tsiyacewanka ne, ko shekaran aurenka ne, ko shekaran da abubuwa da naka da ya ƙunsa na rayuwa za ka gani a ciki. Amma ba zan yi bayanin shi ba gaskiya, na tuna don sirri ne babba wanda a Sayyidi Imam Ɗoki Misra ya kawo a cikin littattafansa, kuma sai da ya jarraba akan manyan sarakuna a lokacinsa, wanda kuma hakan ta tabbata insha Allah. To amma in akwai matsala, to za ka iya tashi da addu'o'i da abu sadakoki da sauransu da ake yi. Shi yasa na ce bayanin ba zan kawo ba, duk mai buƙata zai iya tuntuɓa na. Kuma afuwa ma na manta, don Allah banda kira, banda kira, kawai a yi saƙo, ko kuma a wato a yi saƙo ta message ko ta WhatsApp. Idan gaskiya ina da sungulloli, ba na son yawan kira, don kada a kira gaban ɗauka ba. Yawwa, sai kuma na ɗaya. Na ɗaya shine ita kanta shekaran in kai hisabinta, in kai hisabinta me za ta baka? Shin numban da ta bayar ɗin sa'idi ne ko nahisi?
To shine idan ka buga wato shekaran 2025, sai ka cire sifilin nan, shi baya lissafi ban da shi. Yawwa, sai ka yi 2, sai ka yi 2 plus 2 plus 5. In ka haɗa su za su baka 9, wato biyu a haɗa da biyu a haɗa da biyar zai baka tara. To taran nan yana nuna shi namba tara sa'idin namba ne, kuma namba ne da yake ɗauke da wato burjin ƙausu, wanda yana da abubuwa da dama. Sannan a taƙaice dai kawai idan ka ɗauki shekarun fiyayyen halitta da ya a duniya sallallahu alaihi wa sallam 63, to idan ka ɗau uku ka haɗa da shida zai baka tara. To a wannan shekaran yana nuna alkhairi sosai. Masu burin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare neman kuɗi cikin sauƙi za su samu, kuma za a ji daɗi a wannan shekaran fiye da shekaran da ta wuce insha Allahu ta'ala. To anan za mu dakata ‘yan uwa, bayanin da muke tattare da su kenan. In yau ne farkon kallon ka bidiyoyinmu, ka yi liking, ka yi sharing, in a wato TikTok kenan, kuma ka yi following namun kai baƙo ne. Haka idan a Facebook page namu ne, TAM Basiru Nigeria Limited, ka yi following namu, ka yi liking, ka yi sharing wa koda mutum 15 ne domin amfanin su. Haka in a wato YouTube channel namu Taskar Asirai Malam TV, ka yi subscribing, ka danna alaman all, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai, sannan a yi sharing kuma a yi wato liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.